Wannan gashi nan mawaƙin da nace yana da hatsari, 'yan arewa suna raina shi, ba ƙauyen nan gaddin nan. Yawa, ba sai gashi ya zo ya tara 'yan Kannywood ba, suna ta ihu, suna ta ihu akan cewa sai gwamnati mai ci ba, cewa duk arewa an bi. Suwa suka bi arewa? Suwa suka bi? A makwabtanka ma akwai wanda bai bi ba. Yawa, amma kai tun da ka shaida dole ka ce kowa ya bi, amma ba da yawun mu ba. Yawa, a to shine ai in duk arewa sun bi, shine ai ya ce in duk arewa sun bi to ya daina yawo da security. Shine tunda duk arewa sun bi, ko ina zai shiga ya shiga lami lafiya. Shugaban kasan waƙa, eh, shugaban kasan waƙa, Allah ya sawake. A ce wai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala, gaskiya yan Kannywood, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. Wallahi shi yasa ni nace a kashe Kannywood. Kaga Kannywood da kake kallanta masifa ne a cikin al'umma. Yawa, a kashe ta kawai, a kashe ta. Yawa, mazajen a tura su Sumaila can. Yawa, a je a ci gaba da noma. Matan kuma a yi gwanjansu, sadaki ɗaya mana 20,000 20,000, kowa ya ba. Gwamnatin jihar ka iya mana, gwamnatin jihar ta yi gwanjo, ta yi gwanjan su malam. Akwai wanda rabanta da gidanta hala ta fi shekara ubanta bai ganta ba, sai dai a TV yake kallanta. Ka zo aka yi gwanjan su, gwamnati tana da damar ta yi gwanjan su 20,000 20,000. Aka yi gwanjan su, ba shikenan ba, ustazai ba shikenan ba, sai ka zo ka yi ta koya mata Fatiha. Shine yayi. Allah ya sa mu dace. Wallahi malam, na yi mamaki matuƙa sosai yadda wasu da hankalinsu, wasu ma fa suna da ilimi a cikinsu, wani na da ilimin boko, amma ka zauna wai kana bin wannan gaddi yana wasa da hankalinka. Yawa, a ce wai har wai yan Kannywood, wai har G-Fresh zai fito yana musu magana. Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi ya bar abubuwan da yake yi. Ina masa addu'a Allah ya shirye shi. Wannan G-Fresh ya fito yayi wani magana mai kyau a kansu da irin abubuwan da suke ce yunwa ne yake damun su. Wallahi tallahi yunwa ne, ce wallahi yunwa ne. Aga gaya, matsalan gaya kenan. Ya ce wallahi yunwa ne, ce kuma abin da aka ba su din ba zai iya warkar musu da damuwa ba, kwanaki kaɗan ne za a sake dawowa. Ce matsalan yunwa kenan. Ita yunwa, baka ji almajiri ce iya yunwa ba ta da hankali. Wallahi iya yunwa ta ci mutum tara. Yawa, to shine matsala yunwa. Yunwa malam ita matsala ce. Yawa, sai ta sa wanda mutumin kirki ya zama mutumin banza. Shi yasa ka roki Allah ya wadata ka da wadatan zuci. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allah ka ba mu wadatan zuci. Allah ka raba mu da su da mutuncin mu domin mu ci abinci. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Allah ya sa mu dace. Jumla ce itiradiyya. Ya kamata matasa a ƙasar nan ku ne za ku yi abin da ya kamata. A yayin da wannan bakawin yake ƙoƙarin yayi amfani da kwakwalan mutane, na shasha faɗa, yana da hatsari, amma mutane suna raina shi. Yawa, gaddi ne mai hatsari. Yawa, kana ga kaman bayi da wayo, barin gaya maka, kai ne yake kallon ka baka da wayo. Yawa, ya iya kasawa a faranti ta fita masa daidai. Yawa, in baka san me kake yi ba, shi zai gwada maka ya san me yake yi. Yawa, waye juya akalan ko san zaɓen 2019 a dare ɗaya malam, da waƙa ɗaya rinjayi mutanen ƙauye gaba ɗaya suka ba da ƙuri'unsu. Ka guji wannan mutumin, bari ka jina da hatsari. Ina faɗa matasa suna ganin wasa ne. Alakar ka taɓa raina shi da kake kallon sa. Yawa, in za ku ɗauki, in za ku san me kuke ko ku san me kuke yi. Yawa, shi ya fi ku sanin me yake yi. Yawa, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Al'ashir, mas'ala ta 10, at-tasrihu bil istiwa'i, bayyana cewa Allah ya daidaita akan al'arshi, maqrunan bi adati ala, wanda ake hada ta da mene? Da ada na ala. Ala yana sama kenan, mukhtassan bil arshi, wanda aka keɓance wannan da al'arshi, alladhi huwa a'la al makhluqat, wanda wannan shine mafi mene? Girman wato ainihin halitta, wanda musahiban fil aksari li adati thumma, wanda a wajeje da yawa da aka samu wato ainihin ya zo da mene? Ya zo da umma, da mene? Da thumma.
Addalla ala tartiba, da take nuni akan jerantawa, wal muhmal, da rabewa, da rabe abin da ya faru na farko da na biyu, shine wal muhmal wal muhla. Wa huwa bi hadha siyaq sarihun fi ma'anahu. Yawa, akan wannan siyakin ya zo da ma'ana wanda yake bayyananne, ma'ana wanda yake a bayyana a fili, wanda wannan ma'anan zai fito mana wato ainihin a fili da ayoyi da yawa wanda Allah madaukakin sarki yayi ishara akan wannan. Ina ba ta an gane wannan kenan. So saboda haka ayoyi da suke magana akan wato ainihin Allah madaukakin sarki yana sama, suna ya Allah yana kan al'arshi, suna da yawa. Ar-Rahmanu alal arshi istawa, Allah madaukakin sarki ya daidaita kan al'arshi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki shine wanda yake banta, yana sama, ilimin sa yana ko ina. Ubangiji Allah madaukakin sarki shine wanda ya rinjayi kowa da sauransu. Kamar yadda wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Aqidatul Wasitiyya yayi magana, yake cewa akwai ayoyi guda kusan bakwai wanda suke gwada Allah madaukakin sarki ya daidaita kan al'arshi a cikin Alkur'ani mai girma, wanda dukkaninsu suna nuni akan cewa Allah madaukakin sarki ya daidaita akan al'arshi. Ya kawo ayoyin a cikin Aqidatul Wasitiyya, dukkaninsu ya jera su. Haka ne ko? Yawa, ashe kuna zuwa karatun Aqidatul Wasitiyya kenan. Yayi kyau, alhamdulillah. So saboda haka duka ya jeranta su, yayi bayani akan su. To shine isharar da malam yake a nan wajen, ya ce wayannan ayoyin dukkaninsu, wa huwa bi hadha siyaq, akan wannan siyaki, sarihun fi ma'anahu, sun bayyana a fili da ma'anansu, alladhi la yafhamu al-mukhatabuna ghayrahu min al-uluwi, wanda ake magana da su ba sa fahimtar komai face sai daukakan Allah, wal irtifa'i, da hawansa, wala yahtamilu ghayrahu albatta. Wannan ma'anan ayoyin ba sa ɗaukan wani abu, wani ma'ana wanda yake na daban ba sa ɗauka. Ayoyin suna magana akan Allah ya daidaita akan al'arshi ne. Sannan da suke magana akan Allah ya daidaita akan al'arshi, baka isa ka kawo wani ma'ana wanda zai ɗauki irin ya saba ma wannan ma'anan ba, baka isa ba. Dole sai dai ka bar su a haka. Ina ba ta an gane, sai dai ka bar su a haka yadda suka zo. Wannan shine abin da wato ainihin ya tabbata. Wannan kenan. Saboda haka irin su Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa da sauransu. Allah madaukakin sarki da yake magana akan cewa, ayan da take magana akan cewa yatlubu hathithan wash-shamsa wal qamara, farkon ayan nake nema. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin, kaga summastawa, sa'annan sai ya daidaita akan al'arshi. Ya za ka yi ka ce wannan daidaita akan al'arshi din ba ana nufin cewa yana sama ba ne? Yana al'arshin tana sama. Summa stawa ala al'arshi. Yawa, yughshi al-layla an-nahar yatlubu hafithan wash-shamsa wal-qamara nujuma musakhkharatin bi amri, ala lahu al-khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Wannan kenan. To saboda haka wannan ayan tana nuni Allah madaukakin sarki yana kan al'arshi. Na 11, at-tasrihu bi raf'il aidi ila Allah, bayyanawa da mutane suke wajen daga hannu sama in za su yi addu'a. Subhanahu ka qaulihi inna Allah yastahi min abdihi. Allah yana, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, yake cewa Allah yana jin kunyan bawansa iza rafa'a ilaihi yadaihi, idan bawan ya daga hannunsa zuwa sama, an yaruddahuma sifran, ya dawo da hannun zero. Me yasa ya daga haka? Me yasa bai haka ba? Tunda a ƙasa yake, yana buƙatar mene? Shine. To amma mai addu'a sai ya haka, kaga Allah ya gwada yana ina? Yana sama. Haka fidira ta tabbatar. Yawa, ko kurma dai makaran zuwa sai ya haka, sai ya maka haka. Wani ya gwada fidirarsa ta gwada Allah na ina? Na sama. An gane? So saboda haka duk waɗannan abubuwan suna gwada Allah na ina? Allah na sama. Ko roƙon ruwa da ake wanda yake zuwa da siffa na daban, roƙon ruwa da ake yi, Allahumma agisna da ake haka, ai ba haka ake yi ba. Ya ake yi? Da bayan hannu in za a roƙi ruwa ko ayi haka.
To me yasa aka daga haka? Eh? Saboda Allah madaukakin sarki na sama. Wannan kenan. An gane wannan? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce asani ashara na 12, at-tasrihu bi nuzulihi kullu lailatin ila sama'i dunya. Hadisan da suka yi nuni Allah yana sauka zuwa ga saman duniya, wan nuzulul ma'qul, sauka irin na hankali, inda jami'il umami, akan dukkanin al'umma, innama yakunu min uluwin ila asfal. Wannan na gwada yana sauka ne daga sama zuwa ina? Zuwa wato ainihin wannan sama, wannan ƙasar, wannan wa mene saman duniya wannan da take nan. To wannan sauka ne wanda ya liku bi jalalihi, wanda ya dace da shi Allah. An gane wannan? Saboda haka shi yasa Allah yana sama. Duk wacce ta shiga cikin damuwa, to ta roki Allah da ke sama. Kina cikin damuwa, miji ya saki a gaba, roki Allah da yake sama. Miji kin kasa gane kansa, roki Allah da yake sama. Kuncin rayuwa, roki Allah da yake sama. Za a ƙara miki kishiya, roki Allah da yake sama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan kika fahimci tauhidi, kika san addini, ba za a yi rigima da ke akan kishiya ba. Dan kin san Allah madaukakin sarki shi ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ta zo ba zaman ki da ta yi ba. Wata mace tana faɗa lokacin da za mata kishiya, aka ga tana ta murna, tana ta gyare-gyare, tana ta taimakawa miji akan wasu abubuwa. Aka ce mata, ke baki da kishi ne? Mace ba kishi ai turmi ne. Macen da bata da kishi tinkiya. Sai ta ce ai duk macen da ta cika ai bata kishi da wanda za a kawo. Ai yayin da na zauna ina kishi da ke, yana tabbatar da kin fi ni kenan. Hankali na zai tashi za a kawo ki kenan. Ai ban ma yadda zaki zo ki taka wani class din da yafi ƙarfin nawa ba a cikin gidan. Kace saboda haka kishin me zan miki? Allah kawo ki lafiya. Wanda ya iya Allah sai ya wanke. Kaji kenan. Saboda haka matsalan matan mu a yau kishi. Yawa. Al'amuran tsubbace tsubbace yayi yawa saboda kishin mata. Ga kuncin rayuwa, maza da yawa ba sa iya ciyar da matansu a yau saboda matsatsin rayuwa da tsanani da aka sa wa mata, da aka sa a cikin rayuwar mutane. Wajibi ne ki zamo mai tunani, dole ki zamto mai karantan abun yadda ya dace, dole ki zamo kina hange, dole ki zamo ki san yadda za a yi tunda rayuwa ya sauya, to ya za a yi ki tafi da rayuwar yadda yake. In ba haka ba, babu shakka zaman aure zai miki wahala. Kuma kar ki ce ki ɗauki zaman aure a matsayin hannun jari. Zaman aure ba hannun jari ba ne, ba nawa aka saka nawa za a yi ba ba ne. A zaman aure zama ne na ibada, yadda azumi yake da sauransu. So sai an yi haƙuri, an danne. Maza kuma a ji tsoron Allah, a koyi magana mai daɗi a yayin da babu. Su kuma mata su ji tsoron Allah, su yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu su koyi kwantar wa mazan da hankali a yayin da nini, a yayin da babu. So wannan zai sa insha Allah ta'ala sai yawan matsaloli ya ragu. Amma in ba haka ba, population ɗin zaurawa kullun karuwa yake, kullum yawa. Mace ta yi aure ta kasa haƙuri, ta fito kuma ta dinga haƙuri da mene, da soya dankali da mene, da awara bakin hanya, a ci ma ba za a biya ba wani. Yawa, wani ma ya zo a zuba dankalin kuma ya zage ta. Ta yi ki ta yi haƙuri da zagin miji ta samu lada. Eh, amma dole ta yi haƙuri da mene, da ƴan jagaliya. Yawa, wani ya tara bashi, ya tara bashi, ya daina bin hanyar ba. Dole ki yi haƙuri yadda kika ki zaman, dole kika kin ki haƙuri a nan, dole da ki a can. Can kuma ba lada. Yawa, kuma dole dole gobe ki dawo ki sake zuwa da kunu, ki sake zuwa da mene, da kosai. Yawa, ki fere dankali, ki kuma yi awara, kuma ba lada. A ci bashi a ƙi biya. Wani gayen ma ya zo ya zage ki. To da ki haƙuri da miji, yau a ci gobe ba a ci ba, a yi haƙuri ki danne. To falillahi alhamdu. Akwai shawari da nake ba wa mata, nakan ce duk macen da Allah madaukakin sarki ya rufa mata asiri, ba daidai ba ne abin da maza suke yi. Ka sake akalan gidanka wa mace, ka tashi fita ka ba da 1500, kuma abin da zai ce da gidan 2000 ne, ta nemi yanda za ta da 1000. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka lokacin da matanka ta zama mazinaciya, har da laifinka a ciki. Wannan baya ba ta lasisin ta je ta yi zina, amma har da laifinka. To amma mukaddara sai Allah ya faɗaɗa miki, shi da yake da shi yaki bayarwa, ki duba ki ga rayuwarsa zai kasance a cikin kunci, ke kuma Allah zai faɗaɗa miki akan ƴaƴanki da kike ƙoƙari.
To a yayin da ya kasance in bayi da shi ne, kina kasuwanci kina samu, ki yi ki dogara ga Allah. Ki yi ki dogara ga Allah. Sai Allah ya baki ladanki, amma banda gori. Duk ran da kika yi gori kuma kin tafi da ladanki. Shine qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha aza. An koro su daga kuɗin makaranta na islamiya, ya biya ya ki biya, ya biya ya ki biya. Kika ɗauki riban gwanjanki kika mene, kika je kika biya. Yawa, suka zo suka bata miki rai, nan ubanku yake biyan kuɗin islamiya, ni na biya. Yawa, to kin ga ai kin tafi da mene? Shikenan. Yawa, ki yi ki dogara ga Allah, banda gori. Ya fita bai ba da kuɗin omo ba, za ki wanke musu uniform, kin nemo kuɗin kin saya, kin wanke uniform ɗin, sun je kuma sun zo sun ɓata gwiwa, kin zo kina magana. Haka nan kuɗin omo ya bayar bai bayar ba, ni na sayi omo na, ku zo kuna ɓaɓɓata mun abin nan, kuna kaza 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 kaza, ni nake sayan omo, ni nake wane ne, ni ne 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 ne. To shikenan, sai kin yi, tunda ƴaƴanki ne, ba za ki yadda ki gansu a haka ba, sannan kuma za ki tafi da ladan da gori. Saboda haka in kun yi, ku nemi lada a wajen Allah, ku daina gorantawa wa mazaji, kuma kar ki dinga wala tansawul fadla bainakum, ku daina manta alheri a tsakaninku. Mijinki ya wahala akan ki a lokacin da yake samu, yanzu samun ya zama wani abu, ko gida ya masa nauyi. To ki dinga yin dirasan abubuwa, in kina da shi ku haɗu ku rufe asirin kai a zauna lafiya. In kin tsallaka wani wajen, in shi 1500 yake bayarwa, ta iya yiwa ki je gidan da 500 ake bayarwa a fita. Ba fa muna bin bayan maza ba ne kuma mutum ya je shi abin da ya ga dama zai bayar. Ka san wallahi tallahi in kana da shi kake bayarwa, Allah zai tambaye ka. Wallahi Allah zai tambaye ka. Yawa. Yana daga cikin cin amana shine an yudayyar rajulu mai yaqut. Shine ka je ka dinga wulaƙanta waɗanda suke kasanka akan abinci, kuma kana da shi ba za ka bayar ba. Yawa. Kana da shi ba za ka bayar ba, ka kulle ina, ka kulle store ɗinka, ka irga magin gidanka ka bayar. In ana ma albazaranci ne sai ka yi raddi sosai, ka yi raddi akan magi shine. Amma ka zo mace ka zo kana irga mata magi guda biyar, ita da yara huɗu, wani irin abinci za su ci? Saboda ka sha lukudu. Eh mana, ka tashi fita mace yara biyar, ita kanta ga kai, sai ka ɗauki ₦100 kamata ka ce ta sayi gawayi, me za ta dafa muku da shi a rayuwar yanzu? Yaya take ta yi baka sani ba, kuma kana samu. Na rantsi da Allah za ka yi bayani gaban Allah. Wallahi da ka yi bayani gaban Allah. Kar ka zata mako ne kawai tana ta wahala, wallahi ka zata kai ka samu wani hutu ne yanzu magashiyan kai, ai matanka tana zuwa CNC yan gata, eh ai tana sai da robobi, ai ita ma tana sai da gwanjo. Ka saka mata mazan Hausawa suke mala, ba mu da daɗi fa mu ma wani lokaci, barin ga maka. Shi yasa matan wani lokaci su ma in suka hau kujerar nakin su suka murza dan kwalin su sai a hau sama. Yawa, saboda akwai mazan da ba su da mutunci ƙwarai da gaske. Yawa, shine ana haka sai ka samu wani kuɗin hutu ya fita, gwamnati ta bashi dan 800,000 kawai, sai kaga ya nemo ta gwagwaban bazaura. Duk wahalan da wancan take a banza ne. Maimako ya sayo mata madara ta sha, ta sha maltina, a'a, shi aure zai yi. Ba cewa kai aure ba, amma na waje, na cikin gida ba, jikinta ba madara malam, madara fik bai karɓe ta ba yadda ya kamata. Eh, me naman sunna, wallahi wasu mazan sai a hankali fa. Na rantse maka da Allah, wasu mazan sai a hankali. Sai a ce wai ana cikin wahala ne, kuma ni nakan kasa gane in kuka yi naman wa yake cinyewa ne. Eh malam, tukuban tsiran da suke kan hanyar nan da duk kajin nan da ake, wai suwa suke saya? Kuma sai an yi magana ce babu kuɗin cefane. A'a, ba da ka ba da kuɗin cefane ba, amma za ka je ka ci hanta a waje ko? Ba za ka ba da kuɗin cefane ba, amma za ka je ka ci tsire a waje ko? To ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Sunna, tafiyar salafiyya sunna tana haɗawa har da iyalanka ne, ka kyautata musu iyayenka. Ba ta da lafiya ka saya mata magani. Yawa, in baka da shi ka lallabe ta.
Yawa, a rabu lafiya. Zazzaɓi ne ya rufe tan baka da yadda za ka yi ka kai mata abin nan, ka lallabe ta. Yawa, sai ka ga zazzaɓin ya kwanta ma. Ta ce, a to bari dan kokarta, ko wankin ma zan iya, ina ga kawai bari tashi. Yawa, amma ba ta da lafiya, ka yi fuska kawai abin ka kai ta. Yawa, kin gama kya tashi, ga 500 din a wajen. Mazan Hausawa kenan. Sallallahu salamata wal afiya. Allah ya shirye mu. Yawa, saboda haka mata da matsalar ku, to mu ma da kalan namu, a taro a gyara, a karɓa da haƙuri, eh, a taro a gyara. Yawa, an ba haka ba mace macen aure yayi yawa a tsakaninmu. Ka je gida kawai yarinya sai ka zo ka ganta ta kwana 2 a gida, gidan ya ishe ta kuma dan mata tafi ta kwana 2 kuma a can ta sake dawowa. To gidan mijin ba daɗi, nan ma kuma babu daɗi, ko ina ba daɗi, haka dai ake tafiya, haka dai ake tararrafawa. Wallahi mazan Hausawa, ku ji tsoron Allah. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi dama, to ya kyautata wa iyalansa iya iyawansa. Allah ya samu dace. Malam Idris, na ga kana daga hannu. Matsalan da ake samu kace da mutum na da wadata, in Allah ya jarabce shi wasu matan bayi dawowa bayi ya rage irin abubuwan jin daɗin da ake, sai ce wancan rayuwan za a ɗaura. To wannan ai lissafi dai mara amfani. Ai ba wani jin daɗi da yake dawwama a duniya. Inna ma'al usrin yusra wa inna ma'al usrin yusra. A ba wani jin daɗi da Allah madaukakin sarki ya sa shi dawwamamme ne. Yawa, dole akwai jarrabawa. So abin da ya kamata shine ka duba lokacin da kake samu, sai ya zama yanzu samun yayi baya, to he ka rage me da ka rage. Yawa, in mota kake da shi, to sai ka ga ya za ka koma mashin. Kar ka damu da ce ka faɗa a kwata, a faɗa mana. Sai me? Yawa, da gidanka kana kashe naira 8,000 ne da ka siyo nama, za ka yi cefanen kaza, za ka yi kaza. Sai a rage, a sauka kan wani abu, a koma cin kifi so biyu a sati, ko nama so ɗaya a sati, ko so biyu, ko bayan kwana 3. To sai kaga abin zai maka balansin. Duk lokacin da ka samu jarabawa ka rage, amma in akwai liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ala al-musi'i qadaruhu ala al-muqtiri mata'an bil ma'ruf haqqan al musinin. Haka abin yake. So amma ka rantse da Allah, kai rayuwar da ka dauro akai, kai fa babu mai sauke ka, to nan kuma akwai gargara. Ka ɗauki hanyar da ba zai kulle kai ba, wallahi za a sha wahala. Yawa, shi yasa masu iya magana sukan ce duk wanda ya ɗauki rayuwa biyu zai sha wahala. Duk wanda baya duba yaushe ne samun sa, yaushe ne rashin samun sa, zai wahala. Duk wanda ya saka wa zuciyarsa dole sai ya burge mace, to yana tare da aiki. Ran da za ta ce ka gama komi, sai ran da aka baza gawanka a tsakar gida, sai su yi kuka su ce, "Oh, baban Abba." Eh, ranar ne za a yi kuka, ashe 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 ranar ka cika, kuma a lokacin a bayan idanunka ne. So ɗauki abin da za ka iya, ka gane? Yawwa, kuma a dinga yi ana tattali, a dinga yi ana tattali. Kowa na da tauraronsa lokacin da Allah yake haska masa. Idan Allah ya haska maka kana samu yanzu, aiki ta can, aiki ta nan, aiki ta nan, yanzu lokacin ka ne. Idan Allah ya zo ya kulle, malam, sai kai wata 6 kana ƙasa. Da Allah ya gama baka kai tanadi a wancan lokacin, a yanzu kuma wani sabon ango ne shi ma Allah zai buɗe masa. Yawa, to a dinga yi ana tanadi, a dinga yi ana tanadi, a dinga yi ana hangi, a dinga yi ana hangi. Kada duk abin da aka samu wuf ciki a ci daɗi ya ƙare a wajen. A yi tanadi, abin da aka samu a tuna da addini, wani taimako za ka yi wa addininka, wani taimako za ka yi wa iyalanka, ka tuna da iyalanka, da iyalanka, ka tuna da kanka, addininka, iyalanka, iyayenka. Kun gane wannan? Idan ka yi riko da wannan, ba za ka wahala ba a rayuwa. Kuma duk rayuwar da zaka dinga ɗauka, ka dinga ɗaukar rayuwar da zaka iya. Duk rayuwar ƙarya ka ajiye ta. Kana da mota, kaga motan ba zai yiwu ba, ajiye. Kar a ce a wani ya faɗa a kwata, kar a ce wai ka sai da motan ka faɗa mana. Akwai wanda ya saya ma ni da? In mashin ne kaga ba zai yiwu ba, amma kana da zarafin hawa keke, sayar ka je ka siyo keken 30,000 ka ci gaba da murzawa. Ka gane ai? Yawa, ka hau bakinka alaikum. In ka gama, lokacin da Allah ya faɗaɗa maka, sai ka dawo kan mashin ɗinka. Amma matuƙar kana tafiya wajen sana'anka akwai ƙarya a ciki, kana shan man 500, in ka irga kullum 15,000 ne a wata, kuma abin da kake samu riban nan 700 ne, ga iyalanka, ga mashin ɗin, Ga rashin lafiya, ga sayan mene magani, ga wane ne. Dan Allah, ta ina zaka rayu? Ka ɗauki ƙarya wa kanka. Yawa. Sai idan ka irga ka gama abin da mashin ɗin take sha nawa ne? 500 biyar so 30 nawa a wata? 15,000. Riban da kake samu 700 ne ko 1,000. Gidanka 1,000 ka bashi ko 200. Zai yiwu? Akwai ƙarya a cikin wannan, akwai ƙarya. To sauka ƙasa. Yawa. Kuma ta iya yiwa albashin ka bai wuce 50,000 ba. To a cikin 50,000 an cire 15, sauran nawa? Matarka ɗaya, yaranka huɗu, nawa za ku ci? Duk lukudunka sai an ci 70,000 a gidanka. To yanzu kana da giɓi, dama albashin 50,000 ne, kana da giɓin 20,000, yanzu kuma ga 15 a nan ya taɓu. Yanzu nawa ake nema ka yi making ɗin abin da zai riƙe gidanka? 35,000. Shi yasa mutane suke shan wahala. Dan me yasa ita mashin ɗin wannan jincen roba ɗin da ka fahimci ba za ta hau ba a wajenka, me hana ka sai da ita ka nemi na ataba? In ka dawo daga wajen aiki sai ka hau ka yi awa ɗaya ka dawo ka zo wajen karatu. In 700 ka samu, kaga kenan kullum kana ajiyan nawa? Kana ajiyan 500 ɗin yana dawo da kuɗin mai da kake biri da kake kashewa. Rayuwa lissafi ne malam, lissafi ne. Duk abin da ka auna kaga ba zai yiwu ba, ka ɗauki abin da zaka iya. Kar ka ɗaura rayuwanka kan abin da ba zai yiwu ba. Ka dage kai dole sai ka burge mata, ka dage kai dole sai ba za a zage ka a anguwa ba, ka dage sai an rantse baka faɗa a kwata ba. To da ka faɗa a kwata kuwa, haka da ka dinga tafiya kana jin ana baban Abba, sai ka juya sai ka ga ashe babu kowa. Kira ne ta ko ta ina zaka dinga jin ana maka kawai. Innal ladzina amanu, innal ladzina ajramu, duk layi ko ina ta ko ta ina kiranka kawai da ka dinga ji ana yi. Ka ebo rayuwar da ba za ka iya ba. Akwai ƙarya a cikin wannan rayuwar da mutane suke shimfiɗa rayuwarsu akai. Wallahi akwai ƙarya a cikin malam. Yawa.